أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke halarci a wannan masallacin na Masjidu Ali ibn Abi Talib, da ma waɗanda za su saurare mu a kafafe daban-daban daga cikin kafafen sada zumunci, ina mana cikakkiyar gaisuwa mai albarka kuma mai tsarki wadda take daga wurin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar, lissafi wanda aka ƙaƙaba muna, haihuwar Annabi Isa na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗewa da mu a wannan masallaci mai albarka da ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan, a kowane yammaci. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi azumanmu, sallolinmu da dukkanin ibadunmu, sa'annan ya biya muna dukkanin buƙatunmu. Yau shine karatu na uku, kuma shine zama na uku a cikin karatunmu na wannan shekarar, inda dai muke bayani akan mahimmancin ɗibar dukiya a bayar don Allah, musamman a cikin watan Ramadan, da kuma ɗabi'antuwa da sassafta farashi na kayayyakin masarufi a lokuta na azumi da sauran lokuta na bukukuwan musulunci, domin ya kasance sauƙaƙawa ga al'ummar musulmi, wanda al'ummar sun waye gari suna yin akasin haka. Ba ran da musiba ke tashi, ba ran da bala'i na ɗan kasuwa ke tashi sai lokacin Ramadana. Sa'an nan ne bala'in shi ke tashi. Ba ran da yake tayar da ƙari face lokuta na bukukuwa na musulunci, kamar lokacin sallar layya, raguna sukan lillinka kuɗaɗensu ko?
Sa'annan lokutan sallah ta aji azumi za ka ga shaddodi da yadudduka sukan lullunka kuɗaɗensu, sa'annan teloli sukan ƙara kuɗaɗe ko? To wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Nan musamman ga mu muna cikin zamani wanda ake cikin matsuwa. To jiya na yi ɗauko bayani akan cewa wannan watan na Ramadan akwai daren Lailatul Qadri a cikin shi, wanda wannan daren na Lailatul Qadri shine daren da Allah madaukakin sarki yake budget. Sama haja ka tsada ba shi zai sa Allah ya maka budget mai yawa ba. Ka sassauta ma al'ummar musulmi sai Allah madaukakin sarki ya maka budget mai yawa. Sai ya sa ka cikin mujabud da'awa. Ya ce ma mala'iku, ku rubuta Malam Aliyu, ko ku rubuta Malam Aminu, ko ku rubuta Alaramma cikin waɗannan waɗanda idan sun rantsi sai na aikata abu, ku rubuta su a ciki. Sai a rubuta ka ciki kenan. In kuɗin kake so ma sai ka ce Allah na rantsi sai ka bani kuɗi, sai Allah ya baka. A tsakiyar bazara sai ka rantsi da Allah sai an yi ruwan sama, kuma an yi ruwan sama. Abdullahi bin Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yaran shi manoma, ƙarti waɗanda suke mishi noma a gona sun zo sun kawo mishi kukan fari, cewa fa bana akwai fari sosai, don haka ba za a samu albarka abinci ba. Sai Anas bin Malik ya girgiza kai, ya daga hannu sama, ya ce, ya Allah na roƙe ka, Allah ka tayar da girgije yanzu yanzu, girgijen nan ka kai shi gona ta a yi ruwa, ya Allah ka riƙe mini haka. Sai suka riƙe baki, wannan anya ko akwai wata shigar sabuwar hauka ko wani abu mai kama da haka. Suka garzaya zuwa gonar, wallahi ko da suka isa daidai gonar shi nan ɗaya aka yi ruwa. Ruwan sun tsaya daidai inda gonar shi take kuro. Mu kalla mu ga irin wannan, akwai ire-iren waɗannan mutanen da dama, kuma wajen yin alkhairi da taimakon al'umma da sauƙaƙa ma al'umma da bin Allah, nan ne suka cimma wannan matsayin nasu, ba wajen sharri da bala'i irin wanda 'yan kasuwa suke yi ba. Abincin ma in an kawo sai su ce ba a sauke mota biyu, mota ɗaya ake saukewa ko? Sai ta ƙare sa'an nan a sauke ɗaya, domin kada a sauke biyu abincin ya yi sassabci, al'ummar musulmi su samu sauƙi su je su yi buɗe baki ko kuma su yi sahur cikin sauƙi. Inda Kirista yana Ingila wanda bai taɓa sanin Allah ba, wani yana Rasha, wani yana Germany, wanda yana iya zagaye garin nan tsirara yanda uwarshi ta haife shi saboda tsananin kafurci. Amma idan lokacin Christmas ya yi, zai yi abin da ake kira Christmas discount. Komai sai an rage mishi farashi domin al'ummar Kiristawa su samu sauƙi, wanda yake saɓanin mu yadda musulmi muke yi. To mu sani wannan watan mai albarka, wata na Ramadan, a cikin shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake budget. Jiya mun kawo hujjoji, wallahi akwai tafsir sama ga tafsiri 100 da suka tabbatar da haka. Akwai littattafai da manyan malaman musulunci daban-daban da suka tabbatar da haka. Na karanto mana juz'i na 4, shafi na 931 a littafin Diya'ut Ta'wil na Malam Abdullahi bin Fodi, wanda malaminmu ne, ubanmu ne, kuma malamin ƙasarmu ko ƙanin mujaddidi Usman bin Fodi, ɗaya daga cikin malamai waɗanda a Afirka ba a taɓa samun irinsu ba. Ya ce wannan rana, wannan daren na Lailatul Qadri, ya ce a cikin shi ne Allah yake yin budget, yake rarrabawa minal arzaki wal ajali wa ghairiha, na daga arziki wanda zai ci gaba da zama talaka a ciki Allah zai cewa wane ya ci gaba da zama talaka, wanda kuma zai samu buɗi a ciki ne Allah zai ce ma mala'iku a rubuta wane ya samu buɗi. Dan shi ne Bahaushe ke cewa arziki kashi ne ko? Tako shi ake yi. Eh, ka tako shi ne a wace rana? Ka tako shi ne a daren Lailatul Qadri. Da ka taka shi kuma wallahi babu wanda zai hana ka kai arzikin. Wa ghairiha, da sauran al'amura, wance za ta auri wani, wane zai auri wance, wance da ta shekara 10 a gidan miji ba ta haihu ba, za ta haihu, wance da ta shekara 20 a gidan miji ba ta haihu ba, za ta haihu, wane da bai taɓa haihuwa ba zai haihu. Haka Allah Maɗaukakin sarki zai rirriƙa rarraba al'amura, yana yin budget. Mun kusan ko budget na shugaban ƙasa yadda yake da muhimmanci ko? Yadda ake ta zallo domin a samu babban kaso. To ya za ka yi ka samu babban kaso a budget na Ubangiji? Shine ka tausaya ma bayan shi, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ka ji tausan bayan Allah da suke bisa doron ƙasa, shi kuma sai Allah ya tausaya maka. Bayan Allah na nan kamar yadda na yi ta baku misali, waɗanda ba ku ɗauka su bakin komai, kai kana ganin wani talaka ne ba bakin komai ba ne, amma idan ya yi rashin lafiya asibiti baka je ka duba shi ba, yinin kiyama sai Allah ya faɗa maka ya ce na yi rashin lafiya wani amma baka je ka duba ni ba. Sai ka ce ya Allah kai ne ubangijin talikai, kana rashin lafiya? Ya ce ai rashin lafiyar da wane ya yi ni ne na rashin lafiya. Saboda girman matsayin shi a wurin Allah. Amma ina ba mu sani ba. To akwai littattafai ga sunan daban-daban. Imamul Mufassirina Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, jiya na zo in ɗauko tafsir ɗin nashi, ko da muka duba ba a zo da tafsir ɗin ba ko? To wannan shine tafsir na Imamul Mufassirin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Shi a liman, shi an mai martaba cikin malaman tafsir na duniya gabaki ɗaya, ya fi shekara 1000 da barin duniya. Shi ma ya kawo ya ce yana cikin shaidu na cewa lallai a cikin daren Lailatul Qadri ne Allah madaukakin sarki yake rabon budget, Allah yake budget yana raba ma bayi arzuka daban-daban. A juz'in shi na 11, shafi na 83 zuwa 84, ya hikaito daga Mujahid bin Jabr. Qala ya ce fi lailatul qadri kullu amrin yakunu mina sana ila sanatin. A wannan daren ne Allah yake budget ɗin komai wanda zai kasance daga wannan shekarar har zuwa wata shekara. To yaushe ne lailatul qadri ɗin? Ya kamata mu sani ko? In mun san lailatul qadari, ya ake a samu arziki a cikin lailatul qadari? Ya kamata mu ba da wannan bonus domin bana ya zamanto a samu da yawa su yi. Baɗi ko da aka dubawa sun rusa wannan masallacin sun ƙara mai faɗi. Makaranta wadda muke batun ginawa, wadda na shekara 20 ina karantarwa. Wani lokaci wallahi tun da la'asar nake fara karantarwa, ban barin karantarwa sai ƙarfe 4 na asuba. Na samar da likitoci, consultants, ga professors nan, ga menene nan, an sani mutane ne masu ɗimbin yawa a jihar Sokoto. To na haɗa taro sisi shekara 20 da wani abu, kuɗi sun kai miliyan kaza, na sayi fili ina son a gina makarantar.
Wadda za ta kasance misali ga sauran dukkanin makarantun ne. Waɗanda suka yi karatu a ƙarƙashina lokacin da ina karantarwar sun san da haka, idan ka tambaye su za su faɗa maka. Amma hannu ɗaya bai yi ma ɗaki goma, abin da wahala. Ta ina yi ni kaɗai har dai aka kai na kasa. Ni ne mai karantar da physics, in karantar da chemistry, in karantar da biology, in karantar da geography, in karantar da anatomy, in karantar da physiology, in karantar da biochemistry, in karantar da further mathematics. Sannan kana karatu waɗannan kuma kana karatu hadisi. Sun sassabke Bulugul Maram. Akwai waɗanda mai karatun har Sunan Abi Dawud da su, Sunan Tirmizi, Sunanin Nasa'i, wasu mun yi Bukhari, wasu mun yi Muslim, ga sunan sun sha hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har sun ƙoshi. Sa'annan sun sha anatomy, sun ƙoshi. Duk inda ka kawo musu wata gaba ta ɗan adam sun san sunanta, sa'annan sun san amfaninta, sa'annan sun san innovation nata. Duk wani abu da ya kamata a sani na wannan gabar sun sani. To ina son mu sake zaburar da irin wannan makarantar wadda ko da yaro yake kai shekara 10 zuwa shekara 12 ya haddace Alƙur'ani. To amma kuma ga ginar can ta zama wani aiki. Mun buga bulo ciki, amma kuma ginar ta kasance wani irin aiki. Saboda me? Saboda ƙarancin jikokin su As-Siddiqul Akbar. Da akwai jikokin su As-Siddiqul Akbar, irin su Usman bin Affan, da tuni makarantar an riga an kammala ta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka ya dawo garin Madina, sai aka samu wata matsala. Wace matsala ce aka samu? Masallaci ya yi kunci, saboda mutane na ta shigowa cikin musulunci, masallaci ya yi kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi wane ne zai saye filayen da suke kewayen masallacin a haɗe su a mayar masallaci babba wanda mutane zai ɗauki mutane da yawa, shi kuma Allah ya bashi girman inda ya ƙara ma masallaci a gobe kiyama cikin aljanna. Filaye kuma kusa ga masallaci Annabi filaye na masu tsada. Ba kowa ke ganin ya mallaki fili kusa ga masallaci Annabi ya yi saurin saki ba ko? Amma ana haka, wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi wancan, sai ga Usman bin Affan yana zuwa har inda ba a ce a sayi ba, ya sai ya ce gashi nan ya bayar fi sabilillahi a ƙara ma masallacin Annabi girma. Wallahi har gobe duk wanda ya ɗora goshi ga ƙasa ya yi sujuda a masallacin Annabi sai an ba Usman bin Affan lada. To kun ga irin masu kuɗin da muke biɗa ko? Waɗanda kuɗinsu na aikin Allah ne, kuɗinsu na taimakon addinin musulunci ne. To yaushe ne Lailatul Qadari ɗin nan? Babu shakka wannan daren na Lailatul Qadari yana cikin Ramadan. Domin malamai sun yi saɓani zance kusan 46 game da Lailatul Qadari. Wannan ya ce a ranar kaza ce, wannan ya ce ranar kaza ce. Akwai ma wanda ya ce ba cikin watan Ramadana ba ne. To amma dai don mu takaita, za mu ambaci zantutuka waɗanda suke su ne mafi ƙarfi daga cikin zantutukan, domin ka san daren ka iya roƙon Allah a cikin shi, ka gani duk abin da kake nema shin za ka iya samun shi ko ba za ka iya samun shi ba. To ta tabbata a cikin Alƙur'ani mai girma cewa Lailatul Qadri cikin watan Ramadana yake. Domin ku a Suratul Bakara aya ta 185, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah madaukakin sarki ya ce shaharu Ramadan, watan Ramadana wanda yake tsakanin Sha'aban da Shawwal ko shine wata na tara a cikin kalandar musulunci. Allazi unzila fihi alquran, wanda a cikin shi aka saukar da alqur'ani. Wannan shaida ce daga Allah madaukakin sarki cewa alqur'ani an saukar da shi cikin watan Ramadana. To ko daren da aka saukar da alqur'ani, wannan daren shi ake kira daren Lailatul Qadri. Domin Allah madaukakin sarki ya faɗi da kanshi, inna anzalnahu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alf shahr. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Wallahi wani dare ne mai albarka wanda a tarihin duniya babu irin shi. Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Domin ya girmama sha'anin daren ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadri. Shin me ya sanar da kai abin da ake kira Lailatul Qadri? Da ka sa abin da ake kira Lailatul Qadri da baka yi wasa da shi ba. Yace Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Wannan daren na Lailatul Qadri yafi alkhairi bisa ga wata 1000. Dare ɗaya na Lailatul Qadri yafi albarka, yafi alkhairi bisa ga wata 1000. Ka je kai sallah, ka yi ibada ta wata 1000 bai kai ga ka yi a cikin daren Lailatul Qadr ba shi kadai, domin cewa an kai shi kadai khairun min alfi shahr, ba cewa aka yana daidai da wata 1000 ba, ya ma fi su. To ina ga a ce daren na Lailatul Qadr kana masallacin Ka'aba, inda sallah ɗaya a masallacin Ka'aba, sallah ɗaya a masallacin Ka'aba take daidai da sallah 100,000 a masallacin ku. Sa'annan kuma gashi a daren Lailatul Qadari dubu sau nawa kenan? Dubu sau dubu. Sallah ɗaya a daren Lailatul Qadr a masallacin Annabi ta fi 100,000 sau dubu, ta fi sallah miliyan 10 wadda za ka yi a wani masallaci a cikin garinku. Don shi ne wallahi nake faɗa muku akwai formulas, akwai abubuwa da dama waɗanda idan aka haɗa ka da su, ka je musamman lokacin Ramadana a garin Makka, ka je Madina, ka je Makka, a waɗannan daruruwan waɗanda za mu lissafa maka ga addu'o'i masu ƙarfin gaske, ka je ka karanta, wallahi babu abin da za ka nema Allah bai baka ba. Ina ga a ce ka samu taron mutum 20, taron mutum 30, ka tura su, ka ce ka karantar da su, ka koyar da su, ka ce ku je ku yi mini irin wannan, ga ruwan Zamzam ku sha, sa'an nan ga ɗakin Ka'aba nan ku yi sallah cikin masallacin Ka'aba, sannan ku je rauda Annabi a cikin wannan daren, Wadda wannan rauda ta Annabi ta fi duk wani bagire wanda yake a doron ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, baina baiti wa minbari haza rawdatun min riyadil janna. Tsakanin ƙofar gidana da kuma wannan mimbarin nawa, ya ce wani lambu ne daga cikin lambunan aljanna, ba duniya ba ce. Idan ka zo wannan gurin ka fita duniya. Yace ko fa inna mawdi'a sautin fil janna, bagiren da zaka iya aje bulaliya a cikin aljanna, ka ɗauki bulala haka ka aje a cikin aljanna, khairun min ad-dunya wa ma fiha, yafi alkhairi bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Don shi ne nace muku 2027 akwai magana. Mun san abin da muke yi. Mun san abin da muke yi. To wannan daren na Lailatul Qadr yafi wata 1000. To musamman a cikin irin wannan masallacin ko? Ga kuma ruwan Zamzam kana kurɓa, kuma ga ka kaje ka ziyarci rauda. Mala'iku sassaukowa suke cikin wannan daren, rundunoni ne na mala'iku waɗanda ba su taɓa taka ƙasa ba. Wasu malamai suka ce mala'ikun da ke saukowa bisa doron ƙasa a daren Lailatul Qadari, idan kana son ka san adadin su, to sun fi adadin ƙasa yawa. Kuma abin mamaki, cikin mala'ikun nan akwai Arruh, shine mala'ika Jibril, shugaban mala'iku gabaki ɗaya, wanda duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu ya taɓa ganin mala'ika Jibril da siffar shi ta mala'ika Jibril. Sau biyu kaɗai ya taɓa ganin shi. Yana da fiffike 600. Kun san tsuntsaye suna da fiffike biyu ko? To shi mala'ika Jibrilu mala'iki ne mai fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya fi daga bangon gabas zuwa bangon yamma na duniya. To yakan limanci mala'iku su riƙa sassabkowa waɗanda sun fi ƙasa yawa, sun fi ƙasa wannan ta duniya yawa gabaki ɗaya. Sannan kowane al'amari a wannan yinin aminci ne. Addu'o'i an buɗe ƙofa ta karɓa addu'a, karɓa kawai ake ta yi, wani an bashi, wani an bashi, kai kuma kana can kana ta bacci ko? Addu'ar ma ta kirki baka iya ba, ya za ka roƙi Allah a wannan daren baka sani ba, ko baka san wanne ma dare ba ne. Tashin farko baka ko san kowane dare ba ne, sannan baka san abin da za ka yi cikin daren ba. Kana can kana ta tafka ɓarna a cikin daren ko? Ya daren yake, ya labarin daren yake, menene darajar daren, yaya ake neman albarkar da ke cikin daren, duka baka sani ba. Duk da alaramman mu Abdul Qayyum, rashin lafiyar mahaifin shi ita ta hana shi, da yana can shi ma akwai abubuwan da zai je yayi, bai bakin ɗakin Ka'aba, bai maƙama Ibrahim, bai wurin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya sha ruwan Zamzam, ya je rauda, ya je mi, ya je mi, ya je mi. Wallahi duk abin da ko icce, wannan icce ɗanye, idan ka roƙan mishi Allah a wannan yinin, ko da aka wayuwar gari gobe ya bushe. Busasshen icce wanda ya mutu, wallahi ka roƙan mishi Allah gobe kana ganin shi ya fara fitar da 'ya'ya. Akwai abin da ya buwaye Allah? Innama amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin Allah ba wuya ke gare shi ba. Zai kawai ce ma al'amari kun, zamo, sai abin ya zamo. Akwai mutumin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ran shi sai da ya shekara 100 kwance bai kusan ya mutu ba.
Tsawon shekara 100. Sa'annan da Allah ya tahi tayar da shi kuma cikin sakan ɗaya Allah maɗaukin sarki ya tayar da shi. Allah ramma, ko kana iya taimaka mana da aya cikin Bakara?
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
La haula wala quwwata illa billah. Shi fa wannan ya biyo ne kan hanya, sai ya ga yadda aka rusa garinsu, yadda Bukta Nasar ya yi ɗai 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 da gari. Sai ya riƙe baki ya ce, "Oh, ya Allah zai iya rayar da wannan garin? An ƙona ko'ina, an sassare itace, an lalata gari ga baki ɗaya." Sai Allah ya ce, "To bari in gwada maka ni ne mai iko." Don haka sai Allah ya ɗauki ran shi, fa amatahu Allahu mi'ata ami, ya ɗauki ran shi shekara 100 kwance. Gashi kwance shekara 100, sa'annan Allah ya ce, "To miƙe kuma." Bayan ya mutu Allah ya tayar da shi. Da ya miƙe yana kakkaɓa jiki haka, ya zawa ɗan kwanciya ne ya yi kamar sa'a ɗaya ko sa'a biyu, ya ɗan huta ya miƙe. Sai Allah ya tambaye shi ya ce mishi, "To kam labista, menene tsawon lokacin da ka ɗauka wannan gurin?" Sai ce labisti yauman aw ba'da yaumi. Ya ce na zauna wannan gurin ne yini ɗaya ko dai wani ɓangaren yini. Allah ya ce mishi, "A'a, wallahi ba yini ɗaya kai ba, ba ko ɓangaren yini kai ba, wallahi shekara 100 kai wannan gurin." Ya dafe kai shekara 100. Ka san abin da ake kira shekara 100? Yana musu. Sai Allah ya ce, "To in kana musu, unzur ila ta'amika, kai dubi zuwa ga guzurin abincinka, wa sharabika, da kuma abin shanka wanda ka ɗauko kai yo guzuri ka zo da shi ka hanya, lam yatasanna, za ka samu abincin bai ruɓe ba." Kaga idan abinci bai ruɓe ba ya nuna kenan ai ba a yi ne ba kenan ko? Yace to idan ka dubi wannan ayar, to kuma yi dubi zuwa ga jakinka wanda kake tafiya a kai shi. Yana duba sai ga jaki ya koma skeleton. Ga jaki kwance ya mutu shekara 100 ya koma skeleton. Don haka ya duba ya murza ido, ya ga jaki ya koma skeleton, ya tabbatar da cewa lalle ya yi shekara 100 wannan gurin. Don haka ya dawo yana salelami. Allah maɗaukakin sarki ya ce, "To kai dubi zuwa ga ƙasan wannan jakin gaban idonka, yanzu za mu haɗa su mu ainihin shimfiɗa musu nama. Daga ƙarshe jakin ya tashi ya yi kuka gabanka, ka hau jakinka kuma ka sake kai tafiya." Aka aikata mishi haka, ya gani ya ce, "To wallahi daga yau ni ne ke shela cikin duniya ko ina cewa na shaida Allah akan komai mai iko ne." Ko ba shi kaɗai ba ne, ba ni son in cinye lokacin ne. Akwai Ashabul Kahfi waɗanda suka shekara 300 cikin kogo ko wa zadu tis'a, har ma sai suka ƙara shekara 9. Shekara
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
To ku duba ku gani ga abubuwan mamaki nan. Akwai wani babban malamin musulunci da na saba baku misali shi, Wanda aka kashe shi aka cire kai shi, aka ɗauki jiki aka kai shi wani gari, aka aje kai wani gari, amma ga kai na karatun Alƙur'ani. Wani malami da aka bashi labari ya ce, to ni kam ba na son in zamo jiyau, na fi son in zamo ganau. Ya taso da ƙafafuwan shi ya zo, yana zuwa cikin dare ya lallaɓo, ko da ya duba sai ga an kafe kai da mashi, an kafa mashi an aje kai. Gashi ko akwai kusan kilomita 1000 tsakanin jiki da kan. Yace ina duba haka sai niga kai babu jiki yana karatun Qur'ani, yana alif lam mim ahasiban nasu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
Kai na karatun Alkur'ani amma ko babu jiki. Wa ya iya wannan in ba Allah ba? Annabi Ibrahim bai roki Allah ya gwada mishi yadda yake raya matacce ba, kuma Allah madaukakin sarki ya gwada mishi yadda yake rayar da matacce ba. Don haka babu abin da ya buwaye Allah, ko babu abin mamaki wanda bai faru ba. Akwai tabi'in da na ba mu kisa wannan tabi'in a wannan gurin, wanda ya mutu bayan mutuwa kuma ya tashi. Lokacin khalifancin Usman bin Affan ya tashi yayi magana. Aka ce shin kana magana ne qabla al-mauti an ba'da al-maut? Yace bal ba'da al-mauti. Ya faɗi saƙon da yake son ya faɗi, sa'annan ya sake ya koma. Akwai wanda yake cikin kabarin shi wanda na ba mu kissar shi, yana littafin Dalailun Nubuwa wa Ma'rifatu Ahwali Sahibi Shari'a na Imamul Lalaka'i, wanda wani mai tonon kabari ya zo tona kabarin shi. Yana tona kabari sai ya ga mutum zaune bisa wata kujera, wata karaga ta mulki cikin kabari, ga haske, yana karatun Qur'ani. Yana daga kai sama ya kalle shi, yace shin kiyama ta tsaya ne? Yace mishi bata tsaya ba. Yace to bal ruddu labina, yace to mai da bulo, mai da ƙasa ka rufe kabari, lokacin fitowa ta bai yi ba. Ga abubuwa nan da Allah ya gwada mana na ban mamaki waɗanda ke nuna cewa shi ke da iko, ko? Shi ke da ƙarfi, shi ke da iko. To a wannan daren na Lailatul Qadari idan ka tsaya ka dage, wallahi Allah zai gwada maka shi ke da iko kuma shi ke da ƙarfi. Wanda ya fi ka ƙarfi yana ganin ya fi ka ƙarfi, shine kowa shine komai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya rinjayar da kai akan shi kamar yadda ya rinjayar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan Fir'aun, kamar yadda ya rinjayar da rundunar musulmi lokacin yaƙin Badar akan rundunar kafirai. Don haka mun ji Allah ya saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadari, ko mun ji dare ne wanda yake mai aminci. Sai wani malami ya ce abin sai ya kwance min kai. To aini na ga Ƙur'ani akwai ayoyin da an saukar da su lokacin sallar ƙarama watan Shawwal ko? Wasu kuma an saukar da su watan Zulqa'ida, wasu watan Zulhijja, wasu watan Safar, wasu cikin Ramadana, kuma amma gashi Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri. Tambaya yake ma Abdullahi bin Abbas, yace ni wannan aya ta kwance min kai. Ga Qur'ani an saukar da shi cikin shekaru 23 sannu sannu, babu watan da Qur'ani bai sauko ba, amma kuma gashi an ce an saukar da shi cikin watan Lailatul Qadri. Sai Abdullahi da Abbas ya bashi ansa cewa fahimta ne baka yi ba. Ai jumlatan wahidan Allah ya kira mala'ika Jibril ya miƙa mishi kwafi na Alƙur'ani daga Lauhul Mahfuz wanda yana sama ta bakwai, Lauhul Mahfuz, aka ce a saukar da shi zuwa Baitul Izza fi sama'id duniya, wanda yake a sama ta duniya.
Tafiya kuma wadda babu jirgi, babu roka, babu wani technology da ke iya wannan tafiya. Aka ɗauka kwafin Alƙur'ani aka kawo shi nan, aka sa wasu mala'iku su riƙa tsaron wannan Ƙur'ani a sama ta duniya, kiramin barara ko aka sa su suka riƙa tsaro bi aidi safara. Allah ya ce yana ga hannun marubuta waɗannan mala'ikun. A duk lokacin da Allah ke son a saukar da wata aya ga annabi, sai ya faɗa mala'ika Jibril, ya ce ayar nan da na baka, ni na baka ita, ka je ka ɗauke ta ka kai ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ake nufi ba, saboda su ba su samu isnadi wanda ya inganta da ya zo da wannan kissar ta Abdullahi ɗan Abbas ba. Suka ce abin da yake magana shine farko radda aka fara wa annabi wahayi, an fara mishi wahayi ne a cikin watan Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr. Sadda mala'ika Jibril ya iske shi a cikin kogon Hira yana ibadodi, domin da annabi ya dumfari shekaru 40, hubbiba ilaihi alkhala, sai an ka ƙawata miki son kadaituwa. Fa kana ya khalu bi ghari hira'in, ya zamo yana kadaituwa a kogon Hira, yana ibadodi iya abin da ya sani na daga abin da annabi Ismail ya karantar a garin Makka. Idan guzuri ya ƙare, ya dawo inda Khadija al-Kubra, ya sake ɗaukar wani guzuri ya koma cikin kogon Hira ya zauna yana ta yi, hatta ja'ahu al-haqqu wa huwa bi gari Hira, har sai da gaskiya ta zo mishi yana cikin kogon na Hira. Fa ja'ahu al-malaku, sai mala'iki ya zo mishi. Fa qala, ya ce mishi iqra, ya ce kai karatu. Annabi ya ce ma ana bi qari, ya ce ani ban zamo mai karatu ba, ban taba koyon karatu ba. Yace fa akhazani fa ghattani hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani fa qala iqra. Ya riƙe ni ya shaƙe ni har sai da wahala ta kai makura gare ni, sa'an nan ya sake ni ya ce kai karatu. Qultu ma ana bi qari, na sake mayan mishi da amsa, to ni fa ban iya karatu ba, ana sa mutum dole abin da bai iya ba. Yace sake riƙo na riƙon da yafi wancan muni. Ya sake ni, na sake bashi ansa iri ɗaya. Yace to fa akhazani salisa, a karo na uku ya riƙe ni, fagatsani, ya shaƙe ni, hatta balaga minnil jahal, har sai da wahala ta kai makura gare ni. Summa arsalani, sannan ya sake ni, fa qala ikra bismi rabbikal ladzi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Waɗannan ayoyin biyar na farko na wannan sura ta Alaq ko, ayoyi biyar na farko su aka fara saukan ma annabi. Waɗannan malaman suka ce to waɗannan ayoyin su ne aka fara saukarwa a Lailatul Qadri, sai aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Sai dai majority na malamai, jumhur, sun fi tafiya akan cewa jumlatan wahida an saukar da shi daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza fi sama'id dunya a cikin wannan daren na Lailatul Qadri. Allahu a'lam. To dama kowace al'umma daren da duk aka fara saukan mata littafinta a wannan watan sai an sunanta mata ko kuma a wajabta mata yin azumi. Mu cikin watan Ramadana ne ko? To sai aka wajabta mana yin azumi. Sauran al'ummomi kuma kowace al'umma tana da watan da ciki aka fara saukan musu da littafi, don haka a cikin wannan watan za a suna azumi, duk da yake yanzu sun daina ko? Muna da hadisi hasan wanda al-Imam Ahmad, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, ya zo da shi a littafin Al-Musnad, juz'i na 4, shafi na 704, da kuma littafin Sunan Abin nan Al-Mu'jam Al-Awsat na Imam Tabarani, hadisi na 3740 da 3741. Haka ma yana cikin Sahihul Jami, hadisi na 497, hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari kamar yadda sahabin shi Wasila bin al-Asqa yake karantar da mu. Yace unzilat suhufu Ibrahima awwal lailatin min shahr Ramadan. Littafin suhufu Ibrahim an saukar da shi daren farko na Ramadan. Ashe kaga al'ummar Annabi Ibrahim su ma suna azumtar Ramadana ko? Suhufu Ibrahim an saukar da shi a farko 1 ga watan Ramadana aka saukar musu da shi. Yace wat-tauratu lisittin madina minhu. Ita kuma at-taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam an saukar da ita ne kwana 6 da suka shuɗe a cikin watan nami, watan Ramadan. Kaga kenan daren 7 ga wata ko? Domin idan aka ce kwana 6 yana matsayin daren 7 ga wata. Daren 7 ko? Sannan aka saukar da littafin at-taura ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda dukkanin waɗannan littattafan sunansu ya zo a cikin Alƙur'ani ko? A Suratul A'la Allah ya ambata mana su.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى.
Kaga suhufi Ibrahim an saukar da shi 1 ga watan Ramadan. Suhufi Musa kuma shi ake kira at-taura an saukar da shi 6 ga wata, wato daren 7 ga wata. Wal Injil, ita kuma Injila an saukar mu Annabi Isa alaihi salatu wassalam Injila, wadda yau suke kira Bible, duk da yake Injila ba Bible bace. An gane? Injila ba Bible bace, ƙarya suke yi. Da lokacin wannan ne to da za mu tattauna. Sai mu fito ga fili mu buɗa mu diba mu gani rubuce-rubuce ne kurum. Amma Bible wanda yau yake hannunsu ba shine littafin da aka saukan mu Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba. Old Testament kuma ba shine da aka saukan mu Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. Akwai littattafai guda shida na farko tun daga Genesis waɗanda za ka ga suna sa musu wani ƙaramin abin nan kamar kwama ce ya ƙarama haka, wadda ke nuna cewa they are books of doubtful authorities. Littattafai ne waɗanda su kansu ba su da tabbaci waye rubuta su. An gane wannan? To Injila an saukar da ita lissalasi ashara ga dare na 13. Ran 13 ga wata dare sannan aka saukar da Alƙur'ani. Idan azumi ya kai 24, daren nawa kenan? Daren 25, sa'an nan ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Wanda wannan yasa wasu malamai suka ce to kenan daren 25 shine daren Lailatul Qadr. To dare ne mai albarka matuƙa. Sannan wata ne shi Ramadana mai albarka kuma ƙwarai. Kadiba dukkanin waɗannan littattafai waɗanda aka saukar ga waɗannan annabawan duk cikin Ramadana aka saukar da su ko? Don haka sai aka sa watan Ramadana ya kasance watan azumi, ko ba gare mu mu kaɗai ba, har gare su bari suka yi. Allah ya ba mu labari a Suratul Bakara.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.